Mai sauraro, Assalamu alaikum da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata da mun tsaya ne a daidai inda jin bayanin Asiya sa Uzairu saurin yin magana. Baba, ka yi haƙuri, babu wani batun tone-tone, kawai ta bani kuɗi na da ta ɗiba a shago. Ni Uzairu na ɗiba maka kuɗi a shago? Yaushe na je shagon ku? Ina hanyar makaranta kake tare ni, kuma na faɗa maka baba ya hana ni tsayawa da maza. Shine zaka ce na ɗiba maka kuɗi? Ko da yake dama ka ce idan har ban amince da buƙatar ka ba a laluma sai ka yi min sanadin da za a kore ni a gidanmu, kuma dole za kai za ka bani masauki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi baba da gaske nake yi, ya rantse da Allah na je shago na ɗiba mishi kuɗi, ya ji tsoron Allah ya san zai mutu. Ido kawai Uzairu ya zuba wa Asiya domin bai san da me zai kwatanta al'ajabin da yarinyar ta bashi ba. Cikin kiɗima da tsananin haushi baba ya kalli Uzairu. Malam, ka ji me tace ko? Ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa akwai mutuwa kuma akwai hisabi. Ka sani Allah baya yafi laifin bawa da bawa har sai bawa ya yafi kanshi. Ka rantse da Allah Asiya bata ɗiba ta ɗiba maka kuɗi a shago. Tunani Uzairu ya fara, ko dai ma'aikatan hotel ne suka ɗiba mishi kuɗin nan, tunda sun ga fitar Asiya kuma sun ce mishi sun shigo yana bacci suka koma. To amma meye dalilin da yasa Asiya ta bashi ƙwaya? Kai, gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Amma ba komai, ba mamaki ma'aikatan ne suka ɗiba mai kuɗin nan. Ajiyar zuciya ya sauke ya dubi baba. Gaskiya ne, ka yi haƙuri, ba zan iya rantsuwa ba saboda akwai mutane a wajen, kar ya zo ya kasance an samu kuskure ne. Amma Asiya, idan halinki ne, idan haka halinki yake, insha Allahu sai kin yi ma wanda ya baki isa ki mishi munafurci ba. Ai duniya ce ko, to ta ishi kowa riga da wando. Juyawa Uzairu yayi, ko sallama babu ya fice. Da kallo baba ya bi shi. Allah ka shirya mana. Ke kin ji me ya ce ko? Kuma kin tabbatar kin fi shi gaskiya, Asiya? Wallahi baba, magana ta haka ne, inda ba gaskiya bace ai da ya Musa. Irin wannan rayuwa haka, rashin tsoron Allah yayi tsamari a zuciyar bayi. Allah ya ƙara kare mun ku da sharrin mungayen bayi. Wannan ai su ne ɓata gari masu lalata yaran mutane. Sukan mance da cewa za su haihu, kuma ni kuma zina bashi ce, domin manzon Allah ya ce da 'ya'yanka mata kake biya. Allah ya rufe asiri, mu shige. Umma tana jin baba ya shigo ta fito daga ɗaki. Malam, ina ce lafiya? Ke dai fito ki ji me ya faru. Barin abin da take yi ta yi saurin fitowa. Waje ta nema ta zauna. Ina jin kamalan, me ya faru? Wallahi tunda na ji an ce Asiya, gaba ɗaya zuciyata ta take harbawa, duk na rasa nutsuwa domin na san halinta. Yanzu haka ta jawo mana magana ne. Ai da wannan karo Asiya ta bani mamaki domin ta yi abin da ya burge ni. Allah ya ƙara kare mun su. Mutumin da ya zo ashe idan za ta makaranta yakan tare ta a hanya ya ce ta bi shi su je hotel zai bata kuɗi. Ita kuma sam taƙi. Shine ya ce sai ya mata sanadin da za a kore ta a gidansu gaba ɗaya, iyayenta su yi fushi da ita, idan ya so ta koma wajen shi dan dole. Shine kawai ya mata sharri wai ta je shago ta ɗiba mishi kuɗi har ₦20,000. Kin ji fa Furera? Da na ce rantse akan ita ce ta sace mishi fir, mutumin nan ya ƙi rantsewa. Daga ƙarshe ma cewa ya shi kenan kawai ya wuce. Ikon Allah, wato mutane ba su tsoron Allah malam. Mutum ya rinka abu kamar wanda ba zai koma ga Rabbi ba. To Asiya, sai ki ƙara kiyayewa, duk wanda zai sake miki magana irin haka to ki gaggauta sanar mana, mu za mu ɗauki mataki mai ƙarfi akan komai. Nasiha sosai baba da Umma suka ci gaba da yi wa Asiya. Daga bisani ta ce tana jin bacci saboda har yanzu jikinta babu ƙarfi. Ɗaki ta koma ta ɗauki sauran naman ta ci gaba da ci domin yanzu ta samu nutsuwar zuciya, amma dole ta yi maganin Uzairu akan abin da ya mata. Rashin sani ne ya sa shigowa gonanta, amma tunda wanda ta yi mishi bai ishe shi ba, zai ga babban tijara wallahi. Adda, ina jin zancen ku da baba, ashe kin san mutumin nan? Na sani Balki, sunan shi ne kawai ban sani ba, shi yasa ɗazu ban gane ban miki bayani ba. Yanzu na san kina zuwa makaranta, Malam Usman zai tambaye ki. Kwarai kuwa, idan ya tambaye ni amsa ɗaya zan bashi, abinda na faɗi wa baba shi zan faɗa mishi. Ai gaskiya ta kenan. Allah ya kyauta. Ina kuma in kuma bai yadda ba sai na ɗauki baba mu je. Ai shi idan ya faɗa masa dole yadda tun da mahaifina ne. Gaskiya ne wannan Hajiya Asiya, cewar Barki. Ɗarewa katifa ta yi ta kwanta abinta. Asiya ko sai da ta shafa kusan awa guda tana nazarin yadda za ta shawo kan al'amarin Sumati akan wannan baƙin muguntan da ta yi mata. Daga bisani ta nemi waje ta kwanta. Ko da ta kwanta, tunani tunani ta rinƙa yi har ta kusan raba dare, tana tuna irin wulaƙancin da za ta yi ma Uzairu.
Tabbas idan ta ƙyale shi a haka ya cuce ta. Tsaban wulakanci har ya zo makarantar islamiyyar su saboda ya bata mata suna. Washe gari da safe ta miƙe jikinta da ɗan dama, amma ba za ta iya zuwa makaranta ba. Haka ta ina a gida, daga ɗaki sai tsakar gida. Umma kuwa bata ɗaura mata aikin komai ba. Lokacin da Barki ta dawo take faɗa mata ai Smart ta zo ajin ta bata sako ta kawo mata. Buɗe jaka ta yi ta ɗauki leda ta miƙa mata. Hannu Asiya ta sa ta karɓa ta buɗe, taɓe baki ta yi, "Munafurci." Ita ta yi hakan ne a tunaninta cewa abin da ta min zai goge. Ai wallahi ranar Monday sai ta faɗa min meye dalilin da yasa ta hana na karɓi kuɗi a wajen shi. Kuɗi kuma, Adda? Eh, kuɗi. Ina abin da ya shafe ki da shiga min magana? Kin san bana son shishigi. Allah ya baki haƙuri. Miƙewa ta yi za ta fita a ɗakin, Asiya ta kira ta. Ga naki wannan kika yi wa Umma. Hannu ta sa ta karɓa kankana da lemu ta fita. Yau suna zaune bayan magariba da Umma suna hira, baba ya shigo. Waje ne ma ya zauna. Malam, yau ba a yi isha'i ba ka dawo? Wallahi Furera, yaya Jummai ta kira ni akan wata magana, gaba ɗaya na ji zaman ba zai yiwu ba, shine na dawo gida. To fa, Allah dai ya sa lafiya. Kalau Furera, kira ta ta yi akan wata magana, shi yasa na dawo na ji daga bagare ku, domin ni kan ban san wannan al'amarin cikin gidan nan ba. Tana faɗa min tana so baban Umar ya je wajen yaya Aminu ya nema masa auren Asiya. Abin ya kulle mini kai, domin ni ban san suna nema ba. In ba haka ba, me yasa za ta bari a magantu da wancan yaron Saifu? Ni yanzu na ce mata babu damuwa, ai ta fi ƙarfin neman alfarma a wajena, domin ita ma ta isa ta yanke hukunci akan yarana ko da bana raye. Mene? Kalmar da Asiya ta faɗi kenan da ƙarfin gaske tare da dafa ƙirji. Kallonta babai ya kau da kansa gefe. To ni na riga na ce mata ba komai, a tura wajen yaya Aminu. Yanzu abin da ya dawo da ni shine, ta yaya kun san da wannan maganar za ku sa ni na yi magana wa yaro? Yanzu me kuke tunanin zai ɗauke ni? Ƙaramin mutum ko? To fa, cewar Umma. Ni kuma sai ina ga kamar Balki fa Umar ya nuna alamun yana so, saboda ina lura da duk wani takun su, domin babu soyayya tsakaninsa da Asiya, sai dai ko tana da burin haɗa su a ranta shine kawai. Amma babu abin da zan ce, tunda yaya Jummai ta yanke hukunci shikenan. Allah ya sa haka shine alkhairi. Miƙewa Asiya ta yi, na rantse da Allah idan na auri Umar shegiya nake. Kawai saboda an fi ƙarfi na, ba a tambaye ni ko ina so ba ko ba na so, ko sai a yanke min hukunci. Ni babu ruwata da wata gwaggwajin mai, wallahi ba zan auri Umar ba. Miƙewa baba ya cikin ɓacin rai ya wanke Asiya da mari. Ke ashe har wuyanki ta yi kauri ne haka? Ko ni ba zan iya furta wannan kalamin akan yaya Jummai ba. To ki sani, yaya Jummai tana da ƙarfin da za ta yi abin da ya fi wannan akan ku, wawuya mara hankali. Ɗakin su ta shiga da gudu ta sa mukulli ta rufe. Kan katifa ta ɗale tana mai ci gaba da wani irin kuka mai ƙarfi. Cike da takaici baba ya shige ɗaki. Miƙewa Umma ta yi, ita ma ta bi shi ciki. Barki kuwa haka kawai ta tsinci kanta da zub da ƙwallon da bata san dalili ba. Zuciyarta sai ƙuna take yi mata. Tabbas ƙaunar yaya Umar take yi. In ba haka ba, me yasa da ta ji wannan zancen zai tsaya mata a ƙahon zuciya? Kamata ya ta yi farin ciki ne. Durƙusa da kanta ta yi bisa cinyarta tana mai zub da ƙwalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ambato a hankali. Miƙewa Balki ta yi ta shiga ɗaki. Zama ta yi gefen katifa tana share ƙwalla. Jiyawa Asiya ta dubi Balki cikin muryar kuka. Wallahi ki gaggauta sanar da shi, domin na ga ke ce abokiyar shi. Na rantse da Allah idan ya sake ya yadda da wannan aure, to wallahi sai na yi ajalin shi. Ba na ƙaunar shi, ba na son shi. Me yake da shi? Wa yake ambatan shi cikin jerin masu kuɗin anguwan nan? Bare a kai ga cikin gari. Ni Asiya da ƙare a auren talaka fakiri wanda bayi da komai? Idan an isa amin wannan, Allah ya tsina. Shikenan na zama abin kwatance wajen Suwaira. Su sun samu miji wanda ya dace, sai ni ce za a aura min wani auren dole ma, amma rasa wanda za a haɗa ni da shi sai malamin makaranta. Me na sama ya samu ballantana ya ba na ƙasa? Cike da takaicin kalaman Asiya, Barki ta dube ta. Ke baki da baki ne? Ai kamata yake zaki kira shi ki sanar da shi wannan zancen, ko kuma ki tashi ki je ki faɗi wa baba. Na tabbata saƙon zai same shi. Kar ki sake ki sa ki mun rashin kunya in tashi in miki shegen duka. Ai gaskiya na faɗa miki, kuma wallahi kika samu miji kamar yaya Umar, aikin huta. In ba umarnin uwa ba, ke kanki kin isa ki haɗa kanki da yaya Umar, dan babu abin da zai yi da ke. Kallon Barki Asiya ta yi da mamaki. Ai ko shi ya san me zai yi da ni, tun da gashi ya iya zuwa ya ce a bashi aure na saboda wulakanci. Ko a mafarki ya shafa ya san nafi ƙarfin shi. Dama munafurci ya kawo shi gidan nan. Asiya kenan. Ke wai a tunanin kin wani haɗu ne?
Yau idan yayan Umar ya ce zai nemo matar aure da kanshi, bani da haufi zai samu wacce tafi ki komai kuma ta so shi ta zauna da shi zuciya ɗaya. A irin sanin halinki da yayi, wallahi ba zai yi sha'awar auren ki ba. Gwara ki je can ki samu mai gina miki gidan bene kuma ya ci ubanki. Cike da hasala Asiya ta miƙe ta cakumi wuyar Barki. Duka kawai take kai mata ta ko ina. Ni zaki gwada wa raini Barki akan Umar? Umma ce ta shigo ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, me zan gani haka? Asiya ce zaune akan ruwan cikin Barki take zage-zage take dukanta. Hannun Umma ta sa ta daka ta daka mata duka. Firgit Asiya ta miƙe tana sosa baya. Ashe baki da hankali, kashe ta zaki? Umma, ki bannin da wannan yarinyar, naga akwai raini tsakanina da ita. Gwara na koya mata hankali. Hannu za ta duba tana faɗa min maganganu. An faɗa, ke wace ce da ba za a faɗa miki ba? Naga kamar kin ɗauki kanki da zafi. Gwara na sanar da ke ko ke wace ce. Kina ɗaukar rayuwa da ƙarfi. Kina ɗaukar rayuwa da ƙarfi, rayuwar da tafi ƙarfinki, alhali babu inda zai kai ki sai bala'i da masifa. Na ce ku mun shiru ko? Dukansu shiru suka yi, kowace sai kumfan baki take yi. Waje Umma ta nema ta zauna ta dube su. Me ya haɗa ku? Asiya, ke ce babba, ina jinki. Umma, idan ba Barki da raini ba, hanni za ta duba ta ce zan auri wanda sai zai gani, zan auri wanda sai ya min duka saboda san abin duniya ta. Hatta kalle ni ta ce min Umar ya fi ƙarfi na, shi ma a dole zai bi umarni. Amma Umma, yaushe na fara wasa da Balki da za ta faɗi min wannan magana? Shi yasa kawai na ga ya dace na gwada mata ƙashin mu ba ɗaya da ita ba. Wallahi Umma, ki faɗa mata ni ba sa'ar ta bace, ko da wasa kar ta nemi ta raina ni, domin ita ce za ta sha baƙar wahala a wajena. Shikenan naji. Juyawa gefen Barki Umma ta yi. Me yasa zaki mata wannan rashin kunya? Ba yarki bace ke? Idan kika ji wani yana faɗi mata haka, ai ba za ki ji daɗi ba, dole za ki ɗauki mataki. Haba Barki, me yasa haka ne? Ko so kuke hawan jini ya kama ni ne in mutu? Ki yi haƙuri Umma. Shigowa ta ɗaki kenan ta dube ni, wai idan yaya Umar ya dawo in same shi in ce in sanar da shi cewa idan ya sake ya aure ta sai ta yi ajalin shi. To Umma, wannan kalmar ce da ta faɗa da za ta faɗa, wannan kalmar ne da za ta faɗa ma wani, ballantana ɗan uwanta. Shine na faɗa mata gaskiya, kuma ni ban ga laifina ba. Ai tana da son abin duniyan, waye bai sani ba? Allah shi kyauta. Asiya, abin naki har ya kai haka ashe? Kin san faɗin irin waɗannan kalaman yakan saka ka cikin matsala. Ki zauna kina faɗin muggan kalamai kawai saboda daɗin ranki, kuma ai ba ke kike da iko da kanki ba, bare ki ce sai abin da kike so kika ga dama zaki yi. Shi Umar yana da namiji yayi biyayyar aure bare ke? Ko kin san ko a musulunci hakkin zaɓa miki miji yana tare da yana wajen yana hannunmu ne? To ya kamata ki nutsi ki san me kike yi. Kuma shi arziki gashin hanci ne, ba kowanne ne Allah yake nufa zai yi ba. Kuma wanda kike tunƙawo, wanda kike tozartawa, idan Ubangiji ya so iko akan shi sai ya baki tsoro. Wallahi sai Umar ya hamshaka da baki taɓa tunani ba. Ko wani bawan Kowane bawa farkon rayuwarsa ya sani da ƙarshen sa. To don haka kar kalaman bakinki yayi tsauri, ki tsaya ki yi tunani. Kuma ba fata nake miki ba, amma kar ki sake faɗan irin wannan abin, ki kiyaye. Kuma ina so ki yi biyayya wa iyayenki, na tabbata za ki ga daidai. Ke kuma Barki, babu ruwanki da shiga shirginta. Duk abin da ta faɗa miki wanda bai miki ba, ki same ni ki sanar da ni. Kar ki sake biye mata ku zauna kuna dambe da girman ku. Wannan ai abin kunya ce wallahi. Shikenan Umma, ki yi haƙuri, ba zan sake kula ta ba. Asiya kuwa bata samu na magana ba, kwantar da kai tayi tana mai ci gaba da kuka. Wannan kalamin ta Umma ta fi komai ci mata rai. Akan me za ta ce ta amince da auren Umar? Wa iyazu billahi. Miƙewa Umma ta yi ta fice daga ɗaki. Fita Barki ta yi ta koma waje kan tabarma ta fara gabatar da sallan isha'i. Umma tana shiga ɗaki ta tsare ta da magana. Umma tana shiga ɗaki baba ya tsare ta da tambayar me ya faru. Wallahi malam, har ina tsoron wannan haɗin auren. Asiya da Umar ba su jituwa. Ina tsoron abin da zai je ya dawo. Ni wallahi da Barki aka bashi na san za su fi dacewa. Furera kenan. Idan kin ga wannan al'amarin ya fasu to sai dai ko na mutu. Amma Asiya ta yi kaɗan ina mahaifinta ta ce za ta tsara min abin da zan yi. Ban haifi wannan ɗiyar ba. Duk abin da ta ga za ta iya ta yi Furera, ba komai, amma wallahi sai ta auri Umar, shine kawai magana. Jallabiya ya sa ya ɗauki wayarsa ya fita cike da ɓacin rai.
Kusan kwana ranar tsakanin Asiya da Barki babu wacce ta yi baccin kirki. Washe gari zazzaɓi haka Asiya ta sa uniform ta tafi makaranta, domin zaman gida ba zai yiwu ba, dole ta je ta yi shawara da su Hannatu. Duk wanda ya kalli idonta ya san tana cikin damuwa, domin duk sun kumbura sun yi ja, alamun akwai bacci a idonta. Kowa hanyarta ta yi tsakaninta da Barki. Hannatu tana ganin Asiya da gudu ta zo ta rungume ta. "Kai Asiya, shine kika fito cikin wannan yanayi? Duk wanda ya ganki fa ya san kawai baki da lafiya ne." Kuka Asiya ta fashe da shi. "Wallahi Hannatu, dama ciwon zai kashe ni, wallahi da ya fi mun sauƙi, domin halin da nake ciki Allah ne kaɗai ya sani." Jikin Hannatu ne yayi sanyi. "Asiya, me ya faru? In ce ba mutuwa aka yi ba, domin na tsorata. Ke ce yau kike kuka? Ke dai barin ajiye jakata na fito na same ki." Dan kan dakalin ajinsu suka zauna, duban ta Hannatu ta yi. "Wallahi duk kin sa na shiga damuwa." "Kuka Asiya, kuka Asiya? Ai duk abin da ya sa ki kuka to ba ƙaramin al'amari ba ne." Share ƙwalla ta yi. "Hannatu, ki bari kawai. Jiya babanmu ya zo min da wata banzar magana, wai Gwaggo Jummai ta ce ya ba yaya Umar aure na, kuma abin ƙarin takaicin baba ya amince. Hannatu, yanzu shikenan ina gani zan zama matar malamin makaranta. Ikon Allah." Hannatu ta ambata gami da sauƙi ajiyar zuciya. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.